Ina kike ne? Farida Nabil, wai ina kike ne? Farida Nabil, wai ina kike ne?
Wow, I feel good.
Daga ina aka daga fuskar sai fa mun shege mun shi take ko an samu wani abu?
Kai, ba na son iya shege. Yaushe muka fara irin wannan wasan da kai?
A wannan ba ya shige ba ne. Dan ba ka fita daga gidan nan ba.
To dai koma me dai yanzu tashi ka je ka ɗauko min abinci na saboda yunwa nake ji, idan na dawo sai ka yi duk abin da za ka yi. Ka gani? Barin je in dawo.
Ya.
Ba na son magana, ina zo.
A'a, a'a, bari da 'yan makaranta an dawo. Sannu zuwa. Wayo Allah, kin gaji kenan.
Wallahi Umma, gajiyan ko har da na sayarwa akwai a jikina.
Anya Farida. Kullum na gaji na gaji na gaji, ke ba daka ba ke ba niƙa ba, kawai zuwa makaranta ki dawo sai ya zama gajiya.
Awo Umma, ai zan daina, kawai lokaci ne.
Za ki daina lokaci ne. To sai yaushe za ki daina to ba ki daina yanzu ba?
To Umma, wa duka nawa nake? 20 years fa.
Shekara 20 shine nawa kike? To sai kin zama kwantareriya ke da kin yi irin 40 ɗin nan za ki daina ko?
Kai Umma. Umma, ga sakonki.
To Allah ya miki albarka.
Jan wasu ruwa.
To, sufari da manya komai a ce an gaji, an gaji ne, an gaji ne, ikon Allah.
Abokina, abokina na yi tsintuwa.
Wace ne tsintuwa kuma kai?
Wallahi abokina na yi tsintuwa da wata kyakkyawar yarinya san taleliya san kowa kin wanda ya rasa.
To da kai tsintuwa ka samu shiga ne?
Ban samu shiga ba, amma ina so in je in gabatar da kai.
To yanzu kai da dan girman Allah baka gaya mata ba, duka ke wannan zumo din. Gaskiya na da ka fada da yawa wallahi.
Ai ka bari kawai, wallahi tallahi a tsama nake.
Sai ka sauri ka je ka gaya mata. Kada wani maka shiga sauri ya ƙwace maka ita.
Akan me za ka zo ka mun wannan mugun fata haka?
Ba fata nake maka ba, wai shawara nake baka. So na ga da ka to a firgice ne. In baka je ka gaya mata ba, ai wani sai ka gane ai.
Ko fa ka yi tunani, ina ganin barin je kawai.
Ah, wai koma za ka kuma?
Gaskiya ai maganar da ka faɗa haka ne, aka ce garin kallon ruwa.
Ya kallon ruwa kwai kwaɗo A jiman, wai daga tafiya za ka Kai, Allah ya sauke.
Kwaɗo ya ma kafa yawo. Sake ni ba.
Ga nan bai haɗu ba wallahi tallahi gurin mace.
Farida, har yanzu karatun ake ta yi ne?
Wallahi Umma, kin san jarabawa ke tunkarar mu. Dole mu kasance a cikin karatu.
Kuna da jarabawa ne? To yanzu abin da zaki ke ta ƙoƙari. Kuma amma abin da nake so da ke, kamar yadda kika saba, ki tashi da daddare ki dinga rafi lafila raka'a biyu. Ki roki Allah sai ya daɗa taimaka miki. Ni ma ina nan na miki addu'a. Ni ma na tashi sallah zan taimaka miki da addu'a ko?
Umma, na gode da tattasar da ni da kika yi.
To kuma ki je ana kiran ki a waje. Wai dama kin san shi ne?
A'a, zan je nan duba gani ko.
To shi kenan. A da lafiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Gimbiya.
Au, ni ce ma gimbiya yau gaba ɗaya?
Aikin wuce ma gimbiya, musamman ma idan ina tare da ki.
Kai dai kana da son zolaya.
Ba zolaya ba ne, gaskiya nake gaya miki, aikin wace gimbiya.
Ina son mutum kamar ka, mai naci akan duk abin da yake so. Haka ake son mutum mai naci akan duka wani abin da yake muradi.
Godiya nake Farida, kuma da fatan zuciyarki za ta ƙarfe ni kuma za ta amince da soyayya ta hannu biyu.
Kuma zuciyar Farida ta yi na'am da kai. Zuciyar Farida ta yarda da soyayyarka. Don haka ta karɓe shi hannu biyu ba tare da shakku ko shamaki ba. Fatana da burina, rayuwa da masoyi mai sona da ƙaunata, mai kulawa da ni da al'amurata ta kowane fanni. Sai ga shi na samu Kamal.
Kina so ki sumar da ni, saboda wannan magana da kike gaya min ta fi komai daɗi a gare ni. Fata na guda ɗaya, ki ƙarfi soyayya ta hannu biyu.
Ya ka dawo?
Wallahi na dawo Muktar.
San da zuwa.
Yawa.
Kai ɗazu an ce ka shigo a gurguje. Me ya faru?
Aba Umma. Sai ka ce wani yaro daga ina kake? To na samo miki kyakkyawar sarƙa.
Ai ba kyau ake nema ba a aure. Kyakkyawan hali, musamman a ce tana da riƙon addini.
Duk ta haɗa.
To Allah sa a dace.
Amin.
Sai ka ce gaske.
Eh wallahi shikenan, ni ma na huta da kin ɗauko goro abinci.
Kai, ni na goro?
A'a, dakata. Zauna. In dai da gaske kake, na fi kowa murna.
Wallahi Umma sai kin ganta. San kowa kin wanda ya rasa.
To Allah ya tabbata.
Amin.
A kata da magani, wa ya sani ko dubbuge ne.
Umma kin gansa ko? Na ce zan dake shi kin hana ni.
Tsokana yake yi. Ko kuwa? Mu ma ba mu da garanti sai mun ga kalarta.
Shikenan zan riƙe shi ai. Za mu ga haƙuri.
Farida, wannan da waye na uku wannan yaron nan da ita?
Wannan sunan shi Kamal.
Farida, ki yi fa a hankali. Kin san halin mahaifinki. Baya so ya ga mutane suna yawan zuwa gidan nan. Wai da sunan suna son ki sun zo gidan nan. Ke kanki kin sani ko? Ke san baya yarda da wannan. Muddin ya tabbata irin wannan yana faruwa, kin san ranki zai ɓaci? Ba kuma naki kaɗai ba, ba ni ma fa na sai ya ɓaci. To ki a hankali, ki taka tsantsan.
Wallahi Umma, wannan daban yake da sauran. Da gani yanayinsa yana da tarbiyya da dattako. Gashi yana da natsuwa.
To ko dai da shi za a yi ne? Nan na ji yaban yayi yawa. An ce yana da dattako, yana da tarbiyya, yana da hankali, yana da natsuwa. Ko da shi ne? To shikenan, Allah dai ya tabbatar da alheri. Allah ya sa kuma yadda kika faɗa ɗin nan haka zuciyarsa take, har cikin zuciyarsa haka abin yake. Kai ya zo a zo fa kuma sai tafiya ta yi nisa a zo a gaba hakan yake ba. Amma tun da haka ne, to Allah ya sa hakan yake dai har zuciyar ko? Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Wannan haka ne, ki ba
Ga amini na.
Sani Nura.
Yawa Farida, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Kamal yana yawan bani labarinka. Kullum yana faɗa min bashi da abokin da ya wuce ka.
Gaskiya ne, kamar da ni ma yake yawan bani labarin ki. Yana gaya min babu wata wadda yake so a duniya, yake so ya yana ya kasance ita ba ce ki.
Au, ya ni ma kake wa duniya ko?
A, ya ba zan yaɗa ki ba? Ai dole in yaɗa ki saboda kin hana min kwanciyar hankali da natsuwa. San ki yayi kaka gida a zuciyata, dole ne duk inda na zauna in yi bayani a kanki, amma yabanki nake na alkhairi ko?
Gaskiya ne abokina. Farida, da Allah ga amini na nan amana a hannunki. Ina so da Allah ki riƙe min shi amana saboda gaskiya duk inda mace take neman masoyi na tsakani da Allah, Kamalu ya kai. Kin gane? Saboda da Allah ki daure ki cika alƙawarin da kika ɗauka.
Insha Allah Nura, zan riƙe shi amana. Ni ma na baka amanan shi. Ba na son wata ta ƙwace mu.
A kai ka ji to an baka amana, an bani amanar ka.
Ai daman ko baka nan amana a riƙe take koya.
Gaskiya ne.
Waye san gidan sufari da Nabil? Taimako na so za a yi wa kamar ƙaddara ta so ne ta wuta. Ba a mushi ko labarinta.
Ah, abokan, sanda zuwa. Ya gida, an lafiya, lafiya. Mun shiga?
San da zuwa. Na gajiya. Ya hanya?
Lafiya kalau.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau, mun same ku kalau.
Lafiya lau. Ka sha hanya.
Suna gaida.
A wajen kai ni da rana.
A ya kamata.
To kai tashi ka bashi waje mana kai dare ɗaya.
A ai na ga masa zauna.
Yawwa. Wanda da Allah ya kawo ka, kaga wannan yaron ba ƙaramin raina ne ba. Saboda haka tunda ka zo za mu haɗu mu riƙa bashi kashi, ko me ka gani?
Ai dama wannan yaron baya ji.
Nufin ku tare ne?
Kin ga dama ajiya baya jin magana. Ai gwara mi mai saboda baya jin magana.
Lallai kam. To yanzu ku tashi ka je kai wanka, ka zo ku ci abinci. Na ce gurin ku damuna kuma ta yi kyau ko?
Wallahi Allah, damuna ta yi kyau.
To Allah ya taimaka.
Yawwa Hajiya, kin ga wannan yaron? Wallahi tallahi ba ƙaramin burge ne yake ba saboda yana da zumunci.
A'a, ba laifi. Ai shi Alhaji yayo. Kuma ka san duk mai zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi tsawon rai. Ka koya kullum kana gida kamar mace. Allah, kullum kana gida kamar mace. Kai ba mace ba, bare a ce girki nake koya maka a kicin.
Farida, zuciyata a cike take da sheƙi na farin ciki da annashuwa a duk lokacin da na kasance a kusa da wannan kyakkyawar fuska taki.
Kamar ka iya tsara zance kamar littafi. Kalamanka suna da daɗi kamar ruwan zuma. Sanyin saukan kalamanka a cikin zuciya da gangan jikina tamkar saukan ruwan sama ne a yayin damina a lokacin marka-marka.
Farida, zuciyata na neman narkewa a cikin tafkin ƙauna mai zafi. Taimako nake nema da tallafinki, saboda ba zan iya komai ba babu ke wallahi.
Zuciyata ta yarje cewa da kai na dace. Tabbas rayuwata za ta inganta matuƙar ina tare da kai.
Farida, kalamanki suna saukan min da natsuwa a cikin ruhina. Inda zan rasa kowa da komai a duniyar nan na same ki, wallahi ba zan taɓa takaici ba. Farida, me nake gani a fuskarki kamar ruwan hawaye? Ban yi tsammanin maganar da na gaya miki ta kai ta zubar da hawaye a cikin fuskarki ba.
Kama ba hawaye ne na komai nake ba. Hawaye ne na farin ciki da godiyar Ubangiji inda ya bani masoyi da nake fata a rayuwa. Masoyi na gari mai tsananin ƙaunata. Na tabbata bakin ciki ba zai taɓa zuwa inda nake ba, matuƙar da kai a kusa da ni.
Farida, zuciyata ta ɗau zafi. Raina zai ƙone da ganin zubar hawayenki mai tsada. Ƙarfi Farida, ƙarfi ki goge hawayenki. Ina so na tabbatar miki kamar yana tare da ki duk rintsi, duk tsanani, duk wahala. Ba zan taɓa gudanki ba. Yes, kar ki ɗauki maganar da nake gaya miki wasa ne, ba wasa a cikinta. Duk lokacin da na furta miki magana har cikin zuciyata ne, kuma ina so in tabbatar miki cewa Farida Nabil ta Kamal ce.
Kamar kai ne wanda nake nema, kai ne wanda zuciyata ta daɗe tana muradi. Yau gashi Allah ya bani kai. Daɗi ya min yawa. Idan ban yi kuka ba, shi ne zan yi da murna kamar. Kamar, wannan za mu
To, ba ki san inda za mu je ba?
A'a, ya za a yi sani bayan fara da kaya zai ci rabu da kusa
To shi kenan, za mu je ne a yanka kai. Kin san zai tsada.
Kai dai kana da son zolaya wallahi. Inda dai bai san ka ba wallahi, kawai dai ka riga ka zama shi.
Wanda ya san ne kuma ba.
Ai sai bi ka.
Farida gani gaki. Ina jin ki.
Farida, menene a cikin bakin ki kin kasa magana?
Na magana nake so na faɗa maka.
To faɗa mana Farida, ina jin ki.
Mahaifina ya ce in faɗa maka, ka tura da magabatanka a yi magana.
Da gaske? Na ci gari. Shikenan. Dama ranar nake jira kenan. Salamu alaikum. Abba daman.
Faɗi faɗi menene?
Abba daman gidan da nake neman aure ne aka ce na aiko. Shi na ce bari in zo in gaya maka.
To alhamdulillah. Dama tuntuni abin da nake jira kenan. To kuma na ji daɗi. Abin da za a yi in Allah ya kai mu gobe zan aike ka Bauchi. Wajen amini na za ka anso min saƙo. Idan ka dawo sai mu je gidan a kai kuɗi sai a tsayar da magana.
To shikenan Abba, Allah ya kai mu.
Ba komai. Ka iya tafiya. Allah ya albarka.
Yanzu sai yaushe kenan Kamal?
Eto, kin san yanayin tafiya kai kake da ita, amma a lokacin da ka tafi sai Allah ya dawo wanka. Wannan mutumin na ji yakan sallame ni wani lokacin da wuri, wani lokacin kuma sai na je gona na same shi. Saboda duk wannan abin kuma yana faruwa ne a sanadiyar rashin waya.
Kamal, ina son ka. Kamal, ina ƙaunar ka. Wannan tafiyan da za ka yi, ji na yi tamkar za ka tafi ne da dukkanin wani farin ciki da jin daɗi na. Ji na yi kamar na yi tsuntsuwa na bi ka mu tafi. Kamar zuciyata ta yarda da kai. Na mika maka akalata, jani lambun so mai cike da ni'imar ƙauna.
Zan yi rashi Farida, zan yi rashin kalamanki. Kunnuwana za su yi rashin, kunnuwana za su yi rashin jin zazzaƙar kalamanki. Zuciyata za ta yi rashi na jin kalamai daga bakinki. Idanuwana za su yi rashin ganin kyakkyawar fuskarki.
Kamar kana a raina. A cikin kowane safiya da kai nake kwana na tashi. Ka yi min dashe a zuciyata da babu abin da zai iya cire shi sai mutuwa.
Na gode Farida, na gode da yadda kike ririta ni. Farida zan tafi, amma zan tafi garin Bauchi ne ba wai a san raina ba, ko dan na gaji da ganinki. Zan tafi ne saboda kar dare ya min. Ki riƙe alƙawari Farida, ki riƙe amana. Zan tafi, amma ina so in gaya miki zan dawo. Zan dawo zan aure ki. Za mu rayu tare, za mu wuni tare, za mu kwana tare, za mu yi mafarki tare, za mu daidaita a tunani ɗaya, insha Allah.
Insha Allah, zan riƙe alkawarinka Kamal. Ina son ka kuma babu abin da zai sauya ni akan ra'ayina. Karɓi wannan zoben, ka saka ɗan yatsanka. Zoben alkawari ne, Duk rintsi ka haɗa ka rabu da shi. Shi ne zai dinga tuna maka da ni a yayin da ka so manta ni.
Farida, idan zuciyarki ce take gaya miki haka, to ki gargaɗe ta, ki faɗa mata ta yi ƙarya. Ni dai abin da nake so ki ta yi min addu'a. Zan nufi Bauchi a yammacin nan. Ni dai fata na ki ta min addu'a.
Allah ya tsare Kamal. Allah ya kiyaye hanya. Ka kula da kanka, ka kuma kula da tuƙi.
Na gode.
A'a, wa alaikum salam.
Ga yaya Kamal, ga yaya Kamal.
Maraba.
Abubakar, ya aka yi? Na gaji. Ya kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ina na lafiya.
Na gajiya. Ya gida. San da zuwa. Amma kun saka saɓani. Jiya jiyan nan ya tafi. Wallahi.
Kwana nawa zai yi?
Kwana 20 zai yi.
20?
Kwana 20 zai yi. Kaga kuma jiya jiya ya tafiya.
Ya na ga kamar jikinsa ma ya yi sanyi.
A ba komai wallahi. Anguwa za ku je ne?
Fita za mu yi wallahi, shigo mai da jakan. Zo mu je.
Waye san gidan, waye san gidan sufari da lafiya.
A ciki ina ta neman ka kace nan ka zo ka zauna.
Wallahi mama, ina wani abu ne, motar ma yanzu nan na sa aka wanke.
Sai ka mun magana ka ce ka gama ɗauko mayafi. Ka zo ka zauna?
Amma mama, dama ina so in tambaye ki.
Allah ya sa na sani, ya aka yi?
Na ga tun da Kamalu ya zo gidan nan baya sakin jikinsa kuma ba wata walwala, shine nake so in tambaye ki ko kin mai wani abu ne?
A to in ban da abinka me zan masa ni kuwa? Ba abin da na masa yau aka ya kamata na tambaya ma. Ban tambaye ka ba kai ka tambaye ni?
Ai ni tunani na sa nake ko kin mai wani abu ya ɓoye min.
A ban masa komai ba, amma zan baka shawara. Yau da daddare in kuna zaune ka tambaye shi ka ce kamar me yake faruwa ne nake ganin ka jikinka babu walwala. Sai ya gaya maka.
To shikenan, bari yau da daddare in za mu kwanta bacci zan tambaye shi ta cikin siyasa. Maybe zai faɗa min abin da yake damunsa.
To ai haka ake yi. Ba in ɗauko mayafi.
Shikenan, ina jiran ki.
Ai sai ka ce ka gama fito.
Ya kamata.
Ya aka yi?
Me kake tunani ne haka?
Ba komai Abubakar.
Ba komai gaskiya ba zan yadda ka ce babu komai ba. Ka zo ka tsaya a nan kuma ka ce min babu tunanin da kake yi.
A Abubakar, idan na gaya ma ba wani abu za ka iya yi ba saboda damuwa ta damuwa ce wadda ta dangance ni kuma wadda za ta iya fitar da ni a cikin damuwan nan ba ta kusa da ni. Damuwa ce wadda take sani farin ciki da annashuwa da jin daɗi na rayuwana ba ta kusa da ni, dole za ka ɗan ganni haka amma ba komai.
To ya Kamal, ko ba zan iya cewa komai ba amma zan iya taya ka da addu'a. Kuma wace ce wannan ita? Yar ina ce?
Wata ce za ka santa nan ba da jimawa ba, saboda haka mu je ciki, ka cika tambaya.
Amma aka ɗan ka sha zama.
Allah ya
To kuma ya kamar na ji an ce wai kai rashin lafiya ko?
A ɗan zazzaɓi ne, ba matsala je.
To banda abin ka kamar da kai rashin lafiya da ba sai ka gaya mun ba a kai ka asibiti.
Yes.
Eh, to ko yanzu ma je a duba.
Ah, wallahi na samu sauƙi, ɗan zazzaɓi ne kaɗan ba.
Ta Allah ya sauke.
Amin.
So yau zan je in karɓo ma saƙon nan in Allah ya yarda yau za ka tafi.
Yau ɗin nan?
Yau insha Allah.
To, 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 na gode.
To kamar. Eh, koma ta malama.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Wa alaikum salam.
No.
Sannu da zuwa. Tafiya kenan? An dawo alhamdulillah.
To yauwa, da ɗauki kayan ka kai mai ɗaki. Ya hanya?
Wallahi lafiya Ai na je gaba ki ɗaya ban same su wallahi duk na matsin damu.
Ka sha hanya.
Shi yasa na ga sai sauri kake.
Ba ka ƙauna kai nisan kiwo, ni ban san irin halayyarka ba.
Wallahi mama ba ta tasu nake ba. Ni yanzu damuwa na kawai na je na ga Farida ne saboda wallahi tallahi in ban je na ganta ba gabaki ɗaya ba zan samu kwanciyar hankali ba.
Kai dai wannan Faridan ana ji da ita.
To Romeo.
Wa ya saka a ciki? Ina tambaye ka wa ya saka?
Je ka, je ka ka ba bula.
Sai na dawo.
Ai ta soyayya kamar ba za a saba ba.
Waye san gidan sufari da Nabil kuma waye ganta ya nuna min da zuma ta santa tala samu kigiya da ke ban samu ba.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so ta ta gibata ba a mashiru labarinta.
Zuciya ke yi mini alfarma yanzu ma gidan na fito nema. Garin Kano kamali da ke da zama ɗan dale ne ciki ba haure ba. Wajen gari na kan fita ba wai ba a lokacin da ba da karatu ba. Labari gare ni ku sauraron wata safiya na fito haka nan tsotsayi ya sa da fito da nan ashe rabin na yi waso bauta.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so ta ta gibata ba a mashiru labarinta.
Na ta waige waige hagun dama tuƙi kawai da ke da ganin dama. Dan na ga gashi titin ba kowa ai da gosilo san ba dama. Gefe na waiwaya ban aure ba take ido ya fara da warkirma. Birki na dan ai take ya ƙwace mun kallon fari da ya kusa jaza mun wani dan fari da ta wirga mun walla ta yi mun haka dan keta.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so ta ta gibata ba a mashiru labarinta.
Ban san ina daga mata hannu ba har ta fice hakan na gaba dama. Take na take birki ya kara har ita kanta sai da ta goma. Ban kara gaisuwa ta ban suna ta ma gwadon gidansu yana dama. Mun tauna zance kan mu ai da dafe karkamanta na ce sassafin gashi mun tsaya titi gefe kaga dole hirar mu takaita.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so ta ta gibata ba a mashiru labarinta.
Karshe kamala za ka ji na labari ne na gaske da ke yi ma. Biyo da sanda mai saurare na karkai masu ba da da kwatanta ma. Da kabu nasarawa kan titin Obasanjo hagun ba wai dama. Railway da kaje titin nan opposite su kola shi fiɗin nan number one block ɗin farkon nan. Ƙara buɗe shafi na karanta.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so ta ta gibata ba a mashiru labarinta.
Me ya faru na ka dawo kana kuka?
Na je an ba su Farida. Na samu gabaki ɗaya an rushe ta.
An rushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa?
Zuwa yau ne sufuri da bayyata ma an rushe ga baki ɗaya.
Wato hadda su kenan rusau ɗin ya samu.
Dama an yi rusau ne?
Kwarai kuwa.
Railway quarters an rushe ta gaba ɗaya.
Ina za ka?
Zan je in ba da cikiya. Zan je in ba da cikiya a gidan rediyo ne. Ina so a tabbatar min da inda Farida Nabil take.
Wace irin cikiya? Ka haƙura kawai.
Ya yi amfani da wasu. Allah ya fadda shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamal ya zaro shi gidansa Farida.
An rushe gidan su Farida, Nura. Nura, an rushe gidan su Farida. Fili na tarar yadda ka san ba a taɓa halittar gida a unguwar su Farida ba. Yanzu haka daga gidan rediyo nake zuwa gidan talabijin. Na ba da cigiya ko Allah zai sa a samu Farida a sanar da ita Kamal yana ta neman ta.
Ka yi haƙuri Kamal. Duk na san cewa akwai ciwo mai tsanani a cikin zuciya. Shawarar zan baka ita ɗaya ce kawai guda ɗaya. Ka ci gaba da ba zuciyar ka haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai kawo cewar abu.
Haƙuri, haƙuri. To ina so ka gaya min da me kake so na yi haƙuri yanzu yanzu nan, da Farida ko kuma da rashin ganinta? Ina so kunnuwa na su gaya min yanzu yanzu nan, Nura.
Aiwa Kamal, ƙaddara ta so tuni ta gibuta. Ba a mushi labarinta.
Kamal, na ɗauka bacci kake yi.
Bacci kuma mama? Ai maganar bacci ma ki ajiye shi a gefe, saboda na daɗe da daina yin bacci tun lokacin da Farida ta ƙaurace wa idanuwana. Na yi rashin Farida mama, ban jin kuma zan iya samun kamar ta.
Shikenan kawai. Dan Allah ya jarrabe ka da wani ɗan abu ƙanƙani, ka ɗora wa kanka damuwar da ta fi ƙarfin zuciyarka, ta wuce tunaninka, har a ce bacci ya ƙaurace wa idanka. Saboda me za ka ɗora wa kanka wannan masifa? Saboda me za ka riƙa wasa da rayuwarka, da lafiyarka? Kana yaro ƙanƙani cikin wasu 'yan ƙanƙanin shekaru? Da can ka san za ka haɗu da ita? Da da babu ita ba kana rayuwa ba? Ya kamata ka yi ƙoƙari ka fara shirye-shiryen komawa makaranta.
Ban jin zan iya zuwa makaranta.
Saboda me?
Saboda na yi rashi.
Saboda ka rasa mace, sai ka rasa karatunka?
Rashin da ba zan taɓa samun kamarsa ba. Rashin Farida a kusa da ni mama. Wallahi tallahi gaɓoɓin jikina a sake suke mama. Ba zan iya komai ba wallahi.
Kai, bari in gaya maka, ba da zobe aka ƙulla aurena da mahaifinka ba. Bare ka ce, magana karatu yana da mahimmanci a cikin rayuwarka. Ilimi shine jagoranka, shine sitiyarin da zai nuna maka hanya ka gano mafita. Akan wata yarinya ƙwaya ɗaya a rayuwa, duk ka shafe mu, baka tunanin mu, baka tunanin mu halin da ka samu a ciki, ta larurar da ka jefa kanka a ciki, ka ɗora wa kanka.
Ba ku san yadda nake ji ba ne, ba ku san yadda nake ji ba ne, ba ku sani ba. Da wuya na ƙara samun wata mace kamar Farida. Ba su sani ba.
Ba za su sani ba.
Kai wai me yin magana kullum kai ta in an maka magana Farida Farida, zancen banza zancen wofi. Farida me ne ka cika mana ciki da ita? Eh? Da ita aka kawo ka duniya? Magana 10 da 20 an maka ka dame mu da Farida Farida? Rasa rayuwa ka kai dan ka rasa ta? Ko rasa dukiya kai da ka rasa Farida? Ko rasa ɓarin jiki kai? Eh? Ka tashi ka je kai shirin makaranta, ka ji? Tunda na ga abin naka duk mun bi ka muna ta jinjina maka, muna taya ka alhini, amma ka nuna ka zaƙe da yawa. Ba a zurfafa so, haka kuma ba a zurfafa ƙiyayya.
Ba za su sani ba. Ba za su sani ba. Ba za su sani ba Farida. Farida ki dawo. Farida.
Am Kamalu, mun yi magana da mama. Sai na je da kuka da ita. Shin kai yanzu Kamalu kana ganin ya dace ka bar karatunka saboda mace?
Na kasa saisaita zuciyata a kan Farida. Babban abin da yake ɗaga min hankali kuma shine ban san inda Farida take ba. Babu kuma abin da yake ɗaga min hankali idan na tuna ko bacci ba na iya yi. Illa in na tuna tsakanina da Farida sai dai tarihi.
To gaskiya Kamal, ya kamata idan bacci ma kake yi ka farka. Gaskiya ba zai yiwu ba. Ya zama dole ka nutsu. Wani zan tambaye ka ma tukunna. Kafin Farida da wa kake?
Ba kowa sai Allah.
Ina so in ga maka ka saki kowa ka kama Ubangiji. Shi kaɗai ne zai taimake ka a kowace irin addu'an kake yi a kanka. Gaskiya.
In ba ku san da nake ji ba ne.
To Kamalu, gaskiya ya kamata ka fara addu'a. Ni kana zan fara taya ka da addu'a gaskiya har ga Allah. Ya kamata mu tashi tsaye in Allah ya cikin addu'ar da muke yi mu roƙi Ubangiji Allah ya kawo maka sauƙi mafi alkhairi. Gaskiya har ga Allah.
Amin.
Har yanzu kukan kake yi? Wai yanzu ba za ka sa wa zuciyarka lalama da salama da haƙuri ba? Ka san fa komai muƙaddari ne daga Allah. Kuma idan ka yi haƙuri, da sannan Allah zai bayyana maka halin da take ciki. Da sannan Allah zai bayyana ta. Yawan kukanka ba shi zai sa ka cimma burinka ba.
Haƙuri, haƙuri, kowa ya ta cewa ne haƙuri don ba ku san abin da nake ji a cikin zuciyata ba ne. Mama, ina son Farida, kuma rashinta ba ƙaramar asara ba ce wadda zai wahala in samu in mai da shi a rayuwata don kusa. Me yasa ba kwa duba haka ne baba? Mama, mama, bari in gaya miki gaskiya. Wallahi zuciyata ba za ta taɓa iya jure rashin Farida a kusa da ni ba. Soyayya ta za ta kashe ni mama. Dan Allah ku taimake ni ku san abin da za ku yi mama.
Ka je ka tashi kai alwala kai sallah, ka kai kukanka gurin Allah. Shi ne kaɗai zai iya maka magani, ya kuɓutar da kai daga cikin baƙin cikin da kake ciki. Ba abin da ya gagara Ubangiji.
Wato, duk da dai cewar na san ban yi shawara da ke ba, to amma na san ba matsala ba ce. Saboda shi duk mutumin da aka yi wa alkhairi, to sai ya saka da alkhairi.
Haka ne.
Alhamdulillah, ɗazu mun zauna da Alhaji Garba.
To,
Kuma abin alkhairi ne ya same mu.
alhamdulillah.
Dan na so in zo in baki shawara ma sai na ga tunda alkhairi ne, in na aiwatar sai in sanar da ki.
To ba laifi ai.
Eh. Alhaji Garba ne kamun bukatarsa cewar ɗansa ya ga Farida yana so. Wannan dalilin yasa sai na ga cewa To Alhaji Garba, irin wannan alkhairi da aka yi, ai daman alkhairi da alkhairi ake rama shi. Alhaji Garba, wannan yaro na baka Farida halak malak. Kuma ni yanzu ma ina son mu tsaya mu tsaye da ranar da za a ɗaura musu aure. To shi fa ya dakatar da ni ya ce in bari ɗan yi shiri. Me ya faru na jikin yi ajiyar zuciya, kin wani goron numfashi kuma ranki a face? Me ya faru?
Ai dole ne. Dole in yi ajiyar numfashi, dole in yi ajiyar zuciya. Dole kuma fuskata ta canja, Alhaji. Yanzu saboda Allah da Annabi har za a ɗauko zance na aure a ce wannan Alhaji Garba yana so a ba Farida ta auri ɗansa. Ba za a zo ni a shawara da ai da ya gaya maka sai ka ce tukunna kana da shawara, kuma sai ka zo ka same ni mai shawara. Kai kanka ka san cewa Farida da wanda take so yana cikin zuciyarta Kamal ba har yanzu Kamal yana cikin zuciyar Farida. Ya za a yi a yanke hukunci haka fi sabilillahi? Har kana azarbabin cewa wani nan a saka rana ai abin da za a yi.
Ni mamaki kike bani wallahi. Me yasa kina girma ne amma tunaninki kullum baya canzawa daga na yara? Menene Farida, menene Kamal? Kake tuna fa nan, ki tuna fa nan fa ba Kano bace. Yadda muka taso muka baro Kano, haka muka bar soyayyar Kamal, haka muka bar Kamal a can Kano. Saboda haka wannan yaro shine Allah ya yi da shi, kuma shine abin da ya dace a yi. Ni na faɗa miki kuma na yanke hukunci kuma haka za a yi. Ai ƴata ce.
A gurinka? Ina ne ba a soyayya? Wace daga wani nisan duniya ne ba a zuwa a nemi yarinya a aure ta? Daga zarar kawai dan mun bar Kano? Shikenan kuma sai kenan sai a yanke wannan ɗanyen hukunci? Fi sabilillahi, yanzu kayi adalci kenan a irin wannan abin naka? Haka ake yi?
Ita yanzu ta yi mana adalci a rayuwarta, ta zauna a cikin ki wata 9, na yi ta renanki har ta fito, ke ma ki rene ta da ke kuma in haɗa gaba ɗayan na renanku don wannan buƙata ta lokaci ɗaya ta zo, na ce ga abin da nake so, sai ta ce ke ma kike cewa ba za ta yi ba ma ba ita ba. Ita yarinyar ba ta isa mu ce mata ga abin da muke so ta yi ba, wai ta ce ba za ta yi ba. Me yasa kike haka ne dan Allah? Ita ta za ta manta da irin wahalar da muka mata ne a rayuwa? Ko za ta manta da zaman da ta yi a cikin ki wata 9? Ko za ta manta da renon da kika mata?
Shikenan sai kuma mu mai mata abin da ranta baya so don saboda muna ganin mun haife ta.
Abin da ranmu yake so shine abin da Farida ya kamata ta so.
To.
Yau kin ji na faɗa miki.
Kai jama'a.
Don Allah Farida, kada ki sa abun a cikin zuciyanki, ya zo ya dame ki. Don Allah kada ki sa shi a cikin zuciyanki, ki ɗebe daga cikin zuciyanki, ko kin samu sauƙin rayuwanki.
Zara'u, don Allah ki taimake ni, ya zan yi tafi Kano in je nemi Kamal.
Kano? Kin san nisan Kano daga nan Jimeta zuwa Kano?
Komin nisan shi zan tafi, in har zan ga Kamal.
Gaskiya Farida kin yi kuskure. A ce duk zaman da kuka yi da ke da Kamal, amma ki rasa tambayan shi a ina ne gidansu balle ki san makwancin shi. Gaskiya kin yi kuskure.
Duk fa cikin kwana 3 aka yi komai. Cikin kwana 3 na kuma tafi unguwansu. Na neme shi kamar na suke a duniya. Ban ci nasara ba.
To bari ku ji da kyau. Babu wani mutum da ya isa ya hana ni aiwatar da abin da na niyya. Kuma bari in faɗa miki. Me yasa kuke butuli ne? Kuke da mantuwa? Kun manta da irin wahalar da muka sha da gwamnatin nan? Ta ruguje mana gidaje? Ta kasa bamu duk abin da ya kamata ta ba mu? Eh? Ta jefa mu a rana muna shan wahala. Wannan mutum ya sa hannu ya jawo mu inuwa dan ya ga wata dan wani abu da bai kai ya kawo ba. Fi sabilillahi ku zo ku wani ku rufe idon ku ku ce ba za ba dan sa wannan yarinyar ba.
Ba haka ba ne. Kai ba kai wannan tunanin ba. Tunanin da ya kamata kai. Ba haka ya kamata duk wannan abubuwan da kake faɗa fa ba a nan take ba. Dan ya jawo mu a rana, ya fitar da mu a cikin rana. Ai wannan abu daban ne. Kuma sai ka ce sai lalle ka ɗauki ‘yarka ka ba wa ɗansa kuma ba son shi take yi ba.
Fi sabilillahi, yanzu idan ta je ta salwanta fa ta rasa rayuwarta, kuma kaga yan nan fa ita kaɗai muka mallaka, ya mace muka mallaka, ita kaɗai ce ga ta nan. Yanzu shikenan sai a zo a yi mata abin da za ta zo ta rasa rayuwarta, fi sabilillahi. Kai mana adalci?
Ke irin naki tunanin kenan. To in ba Kin ga, bari ki ji.
Kowa ma irin tunaninsa kenan.
In ba ta fasa mutuwa ba, ke in ba ki fasa mutuwa ba, ba kya ƙaunar uwarki ga ta a zaune. Kin ji ko? In ba ki fasa mutuwa ba kya wa Allah. Kuma wallahi ba zan fasa ba. In kin ga na fasa akan wannan abin, sai dai in ni ne ba na rayu.
Kuma sai ka ce sai lalle ka ɗauki ‘yarka ka ba wa ɗansa, kuma ba son shi take yi ba, fi sabilillahi.
Ya ishe ki haka. Wannan ita ce magana na yi faɗa ta ƙarshe, kuma daga da kanta ba zan ƙara matsa ko ina ba.
Sannu kin ji? Sannu kin ji?
Ina tambaye ki jikin ne.
Shi nan ce ina ruwanka da jikinta? Me ya maka zafi da jikinta? Ba abin da ya sha maka kai da jikinta, ko jikin ne ko ba jikin ba ne, ba ruwanka, ba matsalar ka bace. Ka ji ko? Da za ka dinga tambaya wai meye jikinta. Dama abin da kake so ne burinka ya cika. Dama so kake yi ta mutu ko? To idan ta mutu shikenan burinka ya cika. Sai ka je kuma ka nemi wata kuma ka kashe.
Ai mutuwar ba a hannunki take ba.
Mutuwa ba hannuna take ba, ai kai a hannunka take. Da kake ca za ta mutu. Ko? Kin gama?
Umma, bari in Abba magana.
Za ki wa abbanki magana? To, ya ga shi. Sannu.
Abba, don Allah na roƙe ka, ka bani zarafi in tafi gidan su Kamal in gan shi, ko da na kwana ɗaya ne.
Ban amince ba.
Ki haƙuri. Ki haƙuri, kin ji Farida? Ki haƙuri, tashi. Ai tun da ya riga ya kafe ya cije ɗin nan. Yadda kika san mutanen farko haka ike, ki haƙuri. Allah ya baki lafiya ke da kin ji? Allah ya sauwaƙa.
Na rasa ki, na rasa ki Farida. Ina kika shiga? Kina wace duniya? Ina je na sami duk nisan da zuciyata tana tare da ke. Soyayya ki tana cikin ruhi. Ba zan taɓa daina san ki ba. Zan ci gaba da ban ruwa da ƙorama har lokacin da Allah zai tafi arba da.
Yaya. Yaya. Albishirinka. Albishirinka.
Ka faɗa min in za ka faɗa min, idan ko ba za ka faɗa min ba ka fita kafin ranka ya ɓaci.
A gaskiya sai ka faɗa min goron albishir sai in gaya maka.
Muktar, kar ka damu, don Allah ka bani na ji abin da yake damu.
Kaga. Farida Nabil.
Me wannan?
Farida Nabil.
Kai, Farida Nabil?
A? Karanta gani mana.
Wannan ai rubutun Farida Nabil ce.
Ya baka takardar nan?
Kaga. Kaya ban tana.
Kai, Muktar! Muktar! Me isa na tashi ba? Muktar! Muktar, ka zo ka nemo mun Farida! Muktar!
Duba kanka da kyau yaya. Domin ramar da kai ba ya kankanuwa ba ce.
Kai, na saka da kai.
Sai ka saka da niyya. Ai na tunanin abin da ya shafe ka ni ma ya shafe ni.
Kaga, idan zuwa kai ka ishe ni da surutu, to ka tashi ka fita domin ba na son jin surutunka.
Dama mama ce ta ce a kama abincin ko kuma a bashi a dining table.
Ka bar shi a can.
To, tunda ka faɗa ka. Yaya. Yaya.
Muktar, yaushe ka shigo? Zauna mana.
Yaya. Haƙuri za ka yi ka bar wa Allah lamarinsa. Tun da na kasa abincin nan a gaba, ka kasa ci.
Muktar, ta yaya za ka kalle ni ka ce in yi haƙuri bayan na rasa maganin walwalar duk wata farin ciki na? Na rasa mai sa ni farin ciki da annashuwa da jin daɗi na rayuwata. Ashe kai ma Muktar baka tausayi na, lokaci ɗaya ka ce in yi haƙuri. Anya ko Muktar ka san zafin so?
Ai yaya, ina tunanin ba wani maganin baƙin ciki da damuwa da ya wuce addu'a. Domin addu'a ce kaɗai za ta fitar da kai daga wannan halin da kake ciki. Ya kamata ka ci abincin nan yanzu.
Shikenan, na gode. Allah ya sa mu dace. Amma yanzu baka isa ka bar ni in ci abincin nan ni ɗaya ba, wallahi sai dai mu ci tare, in ba haka ba zan ci ba.
Ai wannan ba matsala ba ne ya. Sai mu ci.
Haba Farida. Farida, me yasa baki da tausayi ne? Farida, me yasa baki da adalci ne? Eh Farida. So ke ki tafi ki bar ni Farida. Tafiya za ki Farida.
Kai.
Abba, Farida ce, na ganta. Kuma yanzu ta tafi ta bani. Wallahi tallahi in babu ita zan ɗauki. Za
Ina ka ga Farida nan? Kada rashi ya sa ka zama shashashan ka zama mahaukaci. Ka dawo hankalinka. Bambancin musulmi da kafiri kenan ɗaukar kadara.
Kamal.
Ba na gaya ba Abba. Ta dawo gare ni Abba. Ina take ne Abba? Rashin Farida zai haukata ni Abba. Zan haukace zan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene?
Wai Farida.
Inna lillahi wa inna Farida, mafarki yake ko me? Inna lillahi wa inna ilaihi. Bacci yake ko me? Inna lillahi wa inna ilaihi. Jini, jini, la ilaha illallah.
Kamar.
Muhammadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Sannu da zuwa.
Sannu mama. Ina Lafiya?
Na gaji. Ya gida?
Ya gida?
Madalla.
Madalla. Za ni ma shigowa ta kenan. Ina mutumin?
Ai jikin nasa ya yi tsanani. Ya ta'azzara sosai. Yana asibiti.
Ba komai, in Allah ya jama mama, kuma yau zai zo ƙarshe in Allah ya so yadda.
Kamar yaya?
Kake damu, bari mu je asibitin. Shiga ki shirya ki fito mu je asibitin.
A can za mu yi bayanin komai da komai in Allah ya yarda.
Taimako na so za a yi wa kamar ƙaddara ta so ne ta wuta. Ba a mushi ko labarinta. Waye san gidan sufari da Nabil? Taimako na so za a yi wa kamar ƙaddara ta so ne ta wuta. Ba a mushi ko labarinta. Waye san gidan sufari da Nabil? Taimako na so za a yi wa kamar ƙaddara ta so ne ta wuta. Ba a mushi ko labarinta. Waye san gidan sufari da Nabil? Taimako na so za a yi wa kamar ƙaddara ta